Tinubu yana ƙaunar Kwankwaso, mu 'yan arewa muna son Kwankwaso. Wallahi ina sa mare a ce zo kai takara. Amma waɗannan gungun mutanen da ina tsine musu suna tsine masa, yana la'antarsa suna la'antarsa, yana faɗar kuskurensu suna faɗar kuskurensa, ba su yarda da shi ba, bai yarda da su ba, ya bar masoyansa. Shi fa kawai saboda Ganduje na APC, kar ka daɗa kar ka rage, ya ce ba zai shigo APC ba, ya tafi gurin Tunin Atiku da wannan ɗasa kwatan su zo su tsaye da shi takara. Ina wayewa ta addini? Tun da su Kwankwaso ike siyasa ya taɓa shan wahala, ya fito a rana ina shan wahala irin zanga-zangan nan da ya je yi zanga-zangan.
Wajen kafa gwamnatin Abba fa har kwana ya ba a wajen hukumar zaɓe.
To ai sun gahi nan suna ta karyatawa su yan wannan rikici, ai ba ruwanka. Mu ba za mu ce komai a nan ba, ba za mu tarewa wani faɗa ba tsakanin Abba da Kwankwaso. In ka ɗauki shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP tsoho da ya dawo APC, Atiku, ku kansa kullum ta Allah na zai iya gyara Najeriya ne, zan gyara Najeriya, in an bani dama zan gyara Najeriya, aikinsa kenan. Amma duk kashe-kashen nan da ake, ba mu ga Atiku ya sa babban riga ya je ya faɗi gaban gawawwakin nan ya taya yan uwa alshini ba. Amma yau ga Atiku ya sa hana sallar da wata shat yar guntuwa, wai shi zai mulki Najeriya, ina yawo da tuta riki-riki a garin Abuja. Yau ga Kwankwaso ya sha malin malin, gajar hula riki-riki. Wannan tsohon gwamnan nan na Sokoto fa, tsohon sanatan nan namu na yanzu.
Tambuwal.
Tambuwal, dariya bai ke Kwankwaso.
Ha, ya ga
A to ai baka ga hotunan ba ne, wallahi Atiku ma dariya yake Kwankwaso.
Bisa wani dalili?
To akwai ran da Kwankwaso ya taba samun kansa a wannan hali? Kuma duk mukiyan Kwankwaso ne.
A da.
A rediyo nake faɗa har gobe, in aka daga Abba gida gida Kwankwaso ya ai sai dai kango ba Abba ta ƙare. Shi yafi kowa amana in ji oga, shi yafi kowa halacci, shi yafi kowa dacewa, shi ya biyayya shekara 40 da wani abu yana bin mai gida. To wannan irin biyayya an ba kyakkyawar sakayya a kanta. Kuma ko shi na ga wata magana kwanan nan, ya ce ana cewa mun yi butulci ko za mu yi butulci ko mu butuli ne. To da ibada wasu misalai akan abin da yake faruwa a yanzu, sai na ƙara tausaya wa ogan, sai na ƙara ganin girman shi Abba.
Bisa wani dalili?
Yawwa, domin ai Kano dai Kano ce. Yau da Abba aka tafi waccan jam'iyya ta ADC, gwamna sukutun irin na Kano yana lilo a igiyar ruwa, tafi ya je ya kama kwalin zanga-zanga, ya tafi je Abuja yana zanga-zanga. Kuma abun kunya, abun mamaki, zanga-zangar nan irin takaicin da ta ja mana a arewa ma, karewa shugabanninmu na arewa akan wannan zanga-zanga, wallahi gaba ɗaya Idris ba ma daɗin ji. Saboda ka gani yanzu gashi nan sun sa mutane ayar tambaya, su da kansu sun zo sun yi abin da mu ba ma iya kare su. Duk wanda zai je ya kare su a nan a arewa ba shi da abin da zai faɗa. Kaga dai na farko an yi mulkin Buhari shekara 8 da tarin kurakurai, babu a cikinsu wanda ya ce mu jagoranci zanga-zanga don Buhari ya gyara. Shi wannan mulkin da muke kai, ai kurakuransa ba na jam'iyyu ba ne. A gurin talaka ba ruwan talaka da jam'iyya ko Tinubu ya tsara jam'iyya ko Tinubu ya kaza. A kallaci iya gawawwakin da muke kashewa, ake kashewa a arewa, muke binnewa. Ka kallaci iya masifu a lokacin Buhari da aka dinga danna mota da fasinja wuta a ƙone ta gaba ɗaya akan hanya. Bello Turji nan yayi ya fi sau nawa. Sannan a kallaci yadda aka ɗauki sarkin Gobir aka yi masa kisan gilla. Ɗauki motar da ta tafi ɗaurin aure Filato daga Zaria, tsakaninmu da Zaria uwa mu ɗaya uwa mu ɗaya, dukkansu suna kallo ko ta'aziyya. Dubi halin da muka samu kanmu ciki kala-kala, ana maulidi a Zaria aka wurgo bam, aka samu mutane aka dinga danna musu wuta suka mutu, yan maulidi sama da mutum 100 da wani abu. Mutanen nan su ma fito su ce wani abu. Amma yau laifuka ga su nan burjak a Najeriya da shugabanni suke. Janye tallafin mai kadai, daga radda aka janye tallafin mai zuwa yau kamata ya ce kullum sai sun yi zanga-zanga. Amma mun gaya mutane, mutanen nan buƙatar su ci a gaban su. Kowa ce ake a faɗan abin da za a bani kan shigo jam'iyya, farashinsa yake tallatawa.
Ba tura ce ta kai bango
ba? Ba wata bango da tura ta kai, tasu ce tura ta kai bango. Farashinsu suke faɗa. Sai su zo tare mutane, sai su ce muna da mutane ba. Ni a Kano ni ne, in ka ɗauki na Kanan nan sai.
Ya ce a Kano ba sama da ni, ni ne sarki, ni ne mai talakawa, a fasan abin da za a yi mu. Aka sa kafa aka shure shi, aka ɗauke ɗansa don ya fi amfani. In ka ɗauki shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP tsoho da ya dawo APC, Atiku, kukansa kullum ta Allah na zai iya gyara Najeriya ne. Zan gyara Najeriya, in an bani dama zan gyara Najeriya, aikinsa kenan. Amma duk kashe-kashen nan da ake, ba mu ga Atiku ya sa babban riga ya je ya faɗi gaban gawawwakin nan ya taya 'yan uwa alshini ba. Amma yau ga Atiku ya sa hana sallah da wata shat yar guntuwa, wai shi zai mulki Najeriya. Ina yawo da tuta riki-riki a garin Abuja. Yau ga Kwankwaso ya sha malin malin, gajar hula riki-riki. Wannan tsohon gwamnan nan na Sokoto fa, tsohon sanatan nan namu na yanzu.
Tambuwal.
Tambuwal, dariya fa yake Kwankwaso.
A ya ga
A to ai baka ga hotunan ba ne, wala Atiku kuma dariya yake Kwankwaso.
Bisa wani dalili?
To akwai ran da Kwankwaso ya taba samun kansa a wannan hali? Kuma duk mukiyan Kwankwaso ne.
A da.
A rediyo nake faɗa har gobe.
A ai sun yafi juna.
Ina da hujjoji. To ai ni ban ce ma dama, ai da na faɗa ma ba so nake su gaba ba. Amma ni abin da na faɗa ne sani, su ne ba suka kore shi akan mataimakin shugaban shi a arewa, ya tafi gurin sa yanzu za su bai mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Ina basira a wannan. Duk Kano muna bakin cikin wannan abu. Kuma ku ina shirye da ku, Malam Idris, Allah shaida ne in za ku yi min adalci. Sama da shekara ɗaya nake roƙon su su haɗa kai. Har ma nake gaya muku da ku da masu yi mana adawa, in mun faɗa su faɗa. Na ce ku nuna wannan ya fi Tinubu a Najeriya. Ai na da Kwankwaso ya fi Tinubu a gwandan arewa. Amma ana fafa gora ranar tafiya ne. Mutanen nan sama da shekara ɗaya kamata su haɗa kansu su yi wannan gungun. Da yanzu gwamnonin nan da muka karɓa 13 fa, muka karɓi gwamna 13. Kar ku manta fa, ku 'yan jarida ne, gwamnoninmu 18 muka kafa gwamnati. Muka karɓi, yanzu muna da gwamna 31. In ban manta ba, muna da gwamna 13 sabo da muka karɓa. To da wannan gwamnonin 13 da sun zo da wuri sun yi shiri, su fa za su bi. Da sun yi kyakkyawan shiri, na ya faɗa ka haɗa Kwankwaso da Peter Obi a nan gidan rediyon na sha faɗa.
Ka ce tiket ne mai wahala.
Na ce za su ba mu kashi, za mu sha wahala. Amma ba su tashi yin hakan ba sai ƙarshe. Yanzu fa nan da wata 2 duk an yi firamare a Najeriya, yayi ba su da jam'iyya. Dan Allah yanzu misali mu ɗauki iya Abba Gida Gida da suke zagin sa, dan Allah Malam Idris, a mutunci irin na Kano da tarihi irin na Kano da tsayuwar daka irin na mutumin Kano wajen bin Allah da san Annabi Muhammadu, mu waye gari ba mu da tsuntsu ba mu ga tarko. Abin da Kwankwaso ya samu kansa yau a ciki don san zuciyar siyasa, a ce Abba Gida Gida yana gwamna yana rito, wanda na faɗa na kuma faɗa, wallahi mun zo zaɓe sai mun ci zaɓen mu, da bai shigo ba. Ni ba na zo to ake sani za a ce yi mun faɗa.
Amma ka dinga faɗa abin da ba a yi ba.
Ra'ayina nake faɗa, abin da ake shirin yi dai. To ai ni na farko dai kaga ban ce da kai wani ya ce zai ƙwace zaɓen Kano ba, wacce ta ce za ta ƙwace zaɓen Kano, amma na san ba za a bar musu.
Ba cinya ba kafa ba yake.
To ai to ni na faɗi ra'ayina, me laifi? Yanzu harshashe ne, harshashe iyakaci ka zauna da ni kai ta min tambaya, ai in ta baka misali ko ba zan baka misali ba. Yanzu me ya samu Kwankwasa? A nan nake magiya da Abban da Kwankwaso, magiyar da nake Kwankwaso zakara ya saya yau da Kwankwaso ya shigo APC, kar ma a ce da shi ga mukamin ko ina sa masa rai da takara gobe. Ina sa masa rai tunin bai yana ƙaunar Kwankwaso, mu yan arewa muna son Kwankwaso. Wallahi ina sa mara rai a ce zo kai takara. Amma waɗan gungun mutanen da ina tsine musu suna tsine masa, yana la'antarsa suna la'antarsa, yana faɗar kuskurensu suna faɗar kuskurensa, ba su yarda da shi ba, bai yarda da su ba, ya bar masoyansa. Shi fa kawai saboda Ganduje na APC, kar ka daɗa kar ka rage, ya ce ba zai shigo APC ba, ya tafi gurin tanin bayan Atiku da wannan ɗasa su zo su tsaye da shi takara. Ina wayewa ta addini? Tun da su Kwankwaso ike siyasa ya taɓa shan wahala, ya fito a rana ina shan wahala irin zanga-zangan nan da ya je yi zanga-zangan.
Wajen kafa gwamnatin Abba fa har kwana ya fa a wajen hukumar zaɓe.
To ai sun gahe nan suna ta karyatawa su yan wannan rikici, ai ba ruwanka. Mu ba za mu ce komai a nan ba, ba za mu tarewa wani faɗa ba tsakanin Abu da Kwankwaso. Ba shi ne a gaban mu ba. Amma da muga muna da da'a, za mu yaba wa duk wanda yi ƙoƙari, kuma muna jin tausayin shugaban mu Kwankwaso. Don abin tausayi ne.